العالمين، والصلاة والسلام على أشرف النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna jaddada yabo da godiya ga Allah subhanahu wataala, wanda cikin ni'imar shi da falalar shi ya kaddari kawo wannan safiya ta 14, ai ta 10 ga watan Jumadal Akhira, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1442, wanda ya daidai da 24 ga watan 1 shekara ta 2021. Allah cikin ikon shi da yardar shi ya sake haɗa mu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna na garin Duku a wannan unguwa ta Gwala, domin ci gaba da karatun cikin littafin Rawdatul Anwar fi Siratin Nabi Mukhtar na Shehu Malami Safiyur Rahman Al-Mubarakfuri, Allah ya kanshi da rahama. A yau za mu tashi darasi na 22, wanda jiya darasinmu wato ya ƙare ne akan maganar irin wato irin cutar wanda Abu Jahal yake yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda maganar bata ƙare ba muka tsaya. Mun ji cewa malam ya ce Abu Jahal kan wato idan ka zo magana akan shi game da cutar da Annabi, kamar ka ce ya ɗauki nauyin dukkan wani abu na toshe kafa da dama zuwa ga wato kiran Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar shi kaɗai ya ɗauki nauyin hana mutane bin Annabi. Saboda haka dukkan wani abin da zai yi na magana ko aiki yana yi domin ya ga cewa ne mutane ba su musulunta ba, wanda ya kai ga sai da wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya cikume shi, ya jijjiga shi, ya gaya mishi magana mai zafi. Amma wannan bai sa ya wato ya tsaurata ba, ya fahimci abin da ke fuskantar shi. Sai ya ce wato kai Muhammadu ba ka isa ba, kuma haka nan Ubangijinka ma bai isa ba. Ya yi alfahari da cewa shi ne wanda ya fi kowa buwaya cikin masu tafiya a cikin Makka, saboda haka kenan babu wanda ya isa ya taɓa shi. Malam ya ce wa qala li rifqatihi yawman, wata rana Abu Jahal ya gaya wa abokan tafiyar shi, abokan zaman shi, ya ce musu ya'firu Muhammadun wajahu baina aydikum, ce Muhammadu yakan zo ya sa fuskan shi a ƙasa a gaban ku, ma'ana yana sallah. Qalu, suka ce na'am, eh, yana zuwa ya yi sallah muna gani. Faqala, sai ya ce wallati wal Uzza, na rantse da Lata da Uzza, la in ra'aituhu, idan na gan shi tabbas, la aqa anna ala raqabati, sai na taka wuyan shi, wa la a'firanna wajahu, sai na turbuda fuskan shi a cikin ƙasa. Fa'ata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa huwa yusalli, sai ya zo ya tarar da Annabi, Annabi yana sallah. Za'ama liyaqa'a raqabatahu, yana ne cewa zai je kawai ya taka wuyan Annabi. Annabi bai ma sani ba. Fama faja'ahu, abokan zaman nashi ba su ankara ba, kawai lokaci guda suka ga illa wa huwa yankusu ala aqibaihi, sai gashi ya ari takare ya juya da gudu. Wa yattaqi yadayhi, yana gudu kuma yana ta kare wani abu da hannun shi, yana sa hannun shi yana ta kare wani abu. Faqalu, suka ce malaka ya Abul Hakam, me ya same ka ya Abul Hakam? Wato alkunyan Abu Jahal kenan. Qala, ya ce inna baini wa bainahu khandaqan min nar, wallahi tsakanina da shi kawai rami na gani na wuta, kamar wani lambatu na wuta, wa haulan, ga abun tsoro, wa ajniha, ga fuka-fukai. Mana kenan ga wuta, ga abun tsoro a ciki, sannan ga mala'iku alamun cewa suna jiran wato su halaka shi. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya ce laudana minni lahtaqafathu almala'ikatu udwan udwan. Yace da ya kusance ni da mala'iku sun tsitsinka shi gaba gaba. Wato a lokacin nan mala'iku ne suke jiran ya kusanto annabi su halaka shi. Yace wa hadha mithla hadhihi shaqawa Uqbatu ibn Abi Mu'ayth. To irin wannan shakiyancin da rashin rabon da mugun halin ga annabi sallallahu alaihi wasallam, to akwai wanda banda Abu Jahal shi ma ya samu irin shi, wato shi ma ya kai matsayin shaƙi babba a wurin cutar da annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda shine Uqba ibn Abi Mu'ayth. Faqad kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yusalli yawman inda albayt. Shi wata rana annabi ya kasance yana sallah a wurin ɗakin Kaaba, wa Abu Jahal wa ashabun lahu julusun. Abu Jahal da wasu abokan zaman shi suna zazzaune. Idh qala ba'dhum li ba'd, sai sashin su suka gaya wa sashi, ayyukum yaji'u bi sala jazuri bani fulan fayadahu ala dhahri Muhammadin idha sajad. Waye daga cikin ku zai iya zuwa ya ɗauko wato mahaifan raƙumar wato anguwan suwa ne ko kuma ƙabilar wani, akwai wata raƙuma da ta haihu mahaifanta na nan, wa zai iya zuwa ya ɗauko shi ya zo ya ɗora shi a gadon bayan Muhammadu da ya yi sujada? Fanba'atha ashqal qawm, sai wanda ya fi kowa shaƙiyanci da rashin rabo a cikinsu ya tashi, shine Uqbatu ibn Abi Mu'ayth. Faja'a bihi wantazar, ya je ya ɗauko wannan mahaifan ya zo ya jira, yana ganin annabi na sallah yana jiran shi. Falamma sajada, yayin da annabi ya yi sujada, wada'ahu baina katifaihi, sai zo ya ɗora wannan mahaifan raƙumar da duk abin da ke jiki na ƙazanta a tsakanin kafaɗun annabi sallallahu alaihi wasallam. Faja'alu yadhakun, sai suka dinga dariya, wa yuhilu ayyamilu ba'dhum ala ba'd, suna dariya har suna kwanciya akan juna, wanda ya karkata ya kwanta ta nan wato saboda tsabar dariya. Wa huwa sajidun la yarfa'u ra'sahu, amma annabi yana sujada bai ko dago kanshi ba, hatta ja'at Fatimatu, har sai yar shi na Fatima radiyallahu anha sai da ta zo, wa tarahathu an dhahrihi, ta tura wannan mahaifar raƙumin daga bayan annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa rafa'a ra'sahu, sai ya ɗago kanshi. Thumma qala, sannan ya ce, Allahumma alayka bi Quraish, ya Allah wato ina roƙonka isar min game da Qurayshawa. Ma'ana musu muguwar addu'a, Allah ya halaka su, ma'ana Allah ya kama su akan abin da suke mishi. Duk da ba su yi imani da shi ba, kuma sun san cewa addu'ar shi tana karɓuwa. Fa shaqqa zalika alaihim id da'a alaihim, sai abin ya ba su tsoro sosai, suka shiga wani irin mummunan hali saboda ya yi musu wato muguwar addu'a. Wa kanu yarawna anna ad-da'wata fi dhalika al-baladi mustajabatun, saboda suna ganin cewa lallai fa addu'a a garin Makka fa karɓaɓɓiya ce. Thumma sammahum rajulan rajulan, ya dinga addu'a yana kiran sunansu ɗaya bayan ɗaya suna ji. Allahumma alayka bi fulan wa fulan, ya Allah ka kama wani da wani da wani. Wa qad qutilu kulluhum yawma Badr, dukkaninsu waɗanda ya yi wa wannan addu'ar gaba ɗaya sai da aka kashe su ranar Badar, muguwar kisa. Wa kana uzama'ul mustahzi'ina bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam khamsa, waɗanda suka fi kowa, waɗanda su ne manya a cikin yi wa annabi izgilanci, mutum guda biyar ne. Daga cikinsu ya ce Alwalid ibn al-Mughira al-Makhzumi. Akwai Alwalid ibn al-Mughira al-Makhzumi, baban Khalid ibn al-Walid, shi yayi mummunan ƙarshe, ɗan shi yayi kyakkyawa. Wal Aswad ibn Abd Yaghuth az-Zuhri, wa Abu Zam'a al-Aswad ibn Abd al-Muttalib al-Asadi, wal Harith ibn Qais al-Khuzai, wal As Wa'il as-Sahmi, waɗannan kenan. Wa qad akhbara Allah rasulahu sallallahu alaihi wasallam annahu sayakfi sharrahu, sayakfihi sharrahu. Allah ya ba wa annabi labarin cewa zai isan mishi game da sharrinsu, wato isgilancin da suke mishi, to ba shi zai rama ba, ya bari Allah ne zai wato mayar musu da martani. Faƙala, Allah ya ce, inna kafaina kal mustahzi'in, mu mun isan maka game da masu maka isgilanci, kada ka damu da al'amarinsu, ci gaba da da'awarka. Thumma anzala ala kullin minhum ma fihi ibratun wa idha. Sannan bayan nan Allah ya saukar da wato abin da yake zama wa'azi da gargaɗi da abin lura ga dukkan wanda yake da rai. Ma'ana sai da aka sauke wa kowannensu abin da zai zama wa sauran mutane wa'azi. Ya ce fa'ammal Walid, shi al-Walid ibn al-Mughira, faqad asabahu qabla sinin khadshun sahm. Shekaru da yawa wato akwai sanda kifiya ta kwarzane shi, walam yakun shay'an, amma abin ba abin da ya faru, kawai ya warke ya ci gaba da al'amuran shi. Fa ashara Jibrilu ila athari dhalika al-khadash fantafad. Sai Jibrilu ya yi nuni zuwa ga daidai tabon wannan kwarzanewa, sai ya dawo sabon ciwo ya kumbura. Falam ya zali ulimu, wannan ƙwarzanin bai gushe ba yana mishi raɗaɗi wa yu'dhihi, yana cutar da shi hatta mata ba da sini, har sai da ya mutu bayan wasu shekaru. Wa amma al-Aswad ibn Abd Yaghuth, amma shi al-Aswad ibn Abd Yaghuth, fa ashara Jibril ila ra'sihi, Jibril nuna kanshi yayi kawai, fa kharaja fihi quruhun, da ya nuna kanshi sai ƙurarraji suka fito akan, fa mata minha, sai da suka kashe shi. Wakila, wani ƙaunin aka ce asabahu sumum, guba ce ta same shi har ta kashe shi. Ƙila aka ce ashara Jibrilu ila batnihi, Jibrilu ya nuna cikin shi ne, fastasqa batnuhu, sai cikin shi ya ɗori ruwa, wantafakha, ya kumbura, hatta mata, sai da ya mutu. Wa amma al-Aswad ibn Abd al-Muttalib, falamma tadayaqa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam min adahu da'a alaihi. Kuma wannan da annabi ya shiga kunci game da cutar shi, sai ya mishi mummunar addu'a, wa qala, ya ce, Allahumma a'mi basarahu, ya Allah ka makantar da ganin shi, wa athkilhu waladahu, ya Allah ka sa yayi wabin ƴaƴan shi. Faramahu Jibrilu bi shaukin fi wajhihi hatta dhahaba basaruhu. Jibrilu ya jefe shi da kaya a idon shi, kawai shikenan idon shi ya makance. Wa rumiya waladuhu, wa rama waladuhu ko waladahu Zam'a hatta mata. Ya jefi ɗan shi mai suna Zam'a har sai da ya mutu. Wa amma al-As ibn Wa'il, shi kuma wannan, fajalasa ala shubruqatin, ya zauna akan ciyawa. Shubruqa shine wato al-khafif al-muftariq min an-nabat, ɗan ciyayi da zaka ga ɗaya can, ɗaya can, ɗaya can, wanda ba su da wani girma. To mutum yana iya ɗan taka ‘yar ƙaramar ƙaya a ciki, wacce irin ciyayin da bai wuce ka zauna a kansu ba, kana ganin babu komai. Da ya zauna, fadakhalat shaukatun laha, sai wata ƙaya ta ɗan shige shi, min ukhmusi qadami, daga ƙarƙashin tafin ƙafan shi. Ukhmusul qadam shine inda baya taɓa ƙasa idan mutum ya taka ƙasa, daga cikin ƙafan shi kenan, banda gaba, banda dunduniya, tsakiya, sai ƙaya ta soke shi a wurin. Wajara summuha ila ra'si hatta mata. Yar ƙaramar ƙaya, amma gubanta sai da ya tafi har kan shi ya mutu. Ya ce hadihi suratun musagharatun lima kana yu'anihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wal muslimuna min Quraish ba'da ilani da'wati wal jahri biha. Wannan shine wato dan Hoto wanda yake takaitacce, an kawo shi a bisa takaitawa na abin da annabi yake fuskanta ko abin da ya fuskanta da shi da musulmi na wato jafa'i bayan bayyana da'awa da wato kiran mutane a fili. Kenan da za a ce za a faɗaɗa a yi bayanin asalin haƙiƙanin abin da annabi ya fuskanta na cutarwan Ƙuraishawa da shi da musulmi, to da lokacin da littafin ba zai iya ɗauka ba. To amma wannan an kawo shi ne a taƙaice. Wa qad ittakhadha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam khutwatayn izaa hadha al-mawqif al-muta'azzim. Annabi ya riki wasu dabarbaru guda biyu saboda fita daga irin wannan matsaya da Qurayshawa suka ɗauka game da kanshi, wanda yake sun tsananta a cikin shi kuma sun kai makura, wanda insha Allah a darasi mai zuwa za mu ji. Fiƙihun da ke cikin irin waɗannan shine mu gane yadda Allah subhanahu wata'ala ya mana ni'ima na samun musulunci arha ba tare da wani wahala ba. Mun tashi kawai mun ga ana yi kuma muna yi, karatun cikin sauƙi, ibadan cikin sauƙi. Mu ba abin da muka samu sai martaban musulunci da daɗin shi da gatan shi, amma duk abin da ya shafi wahalar gina shi, to gaskiya mu ba mu sani ba. Saboda haka ya kamata a ce aikin kan bai gagare mu ba, tunda an ɗauke mana nauyin abin da wato ya wuce baya, tunda rayuwarsu aka dinga ɗauka, sannan da cutar da su a jikinsu da mutuncinsu, sannan suka rasa dukiyoyinsu da abubuwa dukkan duk wani abu mai tsada nasu sai da suka rasa shi saboda wannan addinin ya yaɗu, kuma Allah subhanahu wata'ala ya yaɗa shi ya kuma sa ya iso gare mu. To lallai ya zama wajibi mu kuma mu tsaya mu riƙe shi da gaske, mu kuma wato tuna da irin falalansu da kuma aikin da suka yi wanda albarkacinsu muke ci bayan falalar Allah subhanahu wata'ala. Wannan kenan. Sannan yana daga cikin irin wannan babin sanin cewa idan kana so wato kai ma alherin ya isa zuwa ga wani, to dole kai ma sai ka yi aiki, sai ka yi aiki, ka yi aiki daidai da zamaninka, daidai da yanayinka, daidai da ƙarfinka. Saboda haka kenan idan sahabbai sun sha wannan wahala a garuruwansu na haihuwa inda aka san su kuma suke da gata da 'yan uwa, wanda ta kai ga kamar yadda za mu ji a darasi na gaba, sun yi hijira sun haƙura da garinsu saboda musuluncinsu, su ya kai ga sun ware daga gidaddajinsu sun koma wani gida na musamman domin bauta. Ƙarshe ma sun yi hijira sun koma Madina, sun haƙura da garin nasu gaba ɗaya. Sannan bayan nan ba su tsaya ba, suka dinga takawa da ƙafafunsu suna zuwa garuruwa, ba wai tafiyar kilomita ba, ba wai tafiyar gari zuwa gari ba, tafiyar nahiya zuwa nahiya. Daga wancan nahiyar sai da suka shigo wannan nahiyar tamu ta Afirka, suka shiga nahiyar wato Asia, suka shiga dukkan nahiyoyin duniyan nan domin yaɗa musulunci. To ya kamata a ce mu kuma ba mu gaza ba, ba mu kasa shiga 'yan ƙauyukan da ke gewaye da mu ba domin yaɗa. Daga nesa suka zo kuma muka samu. Ana faɗi a tarihi cewa zamanin Sayyidina Usman har Afirkan nan musulunci ya shigo, wannan Afirkan baƙaƙen fata. Bal ana cewa har na faɗa, ana cewa Uqba ko Ibnu Amir daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ana faɗa an ce ya zo har wannan yankin. A lokacin ma musulunci ya fara leƙowa, ya fara shigowa. To kuma kaga ba jirgin sama ba, ba mota ba, tafiyar kafa ce ko kuma ta raƙumi. To da wannan ƙoƙarin nasu bayan falalar Allah muka samu kanmu musulmi. To ya kamata mu ma mu tashi, da za a ce iya ƙauyukanmu nan da iya nisan su da ƙafa za mu je, to ya zama wajibi. Ballantana Allah ya mana sauƙi na abubuwan da za mu hau ba tare da mun wahala irin wancan wahalan ba, ko kuma ko da ɗaya bisa wato goman shi za mu isa, kuma in muka je za a saurare mu.
To ya zama wajibi a kanmu mu ma mu yi yadda wasu za su samu, saboda wato su ma su tsira daga abin da muke gani, mu ma muna fatan mun tsira daga cikin shi. Wallahu ta'ala a'lam. Abinda muka karanta shi daidai, Allah ya ba mu ladan shi, ba mu ikon aiki da shi. Abinda muka yi na kurakurai, Allah ya gafarta mana kurakuran mu, ya ba mu ikon fahimtar su, kuma ya ba mu ikon gyara su.